عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda layin GRA, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Mun tsaya aya na 86 a jiya, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya abubuwan da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata mu da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Kamar yadda muka saba, tsarin da muke tafiya ƙarƙashin wannan tafsiri shine at-tafsiru bil ma'asur, tuntuɓa littattafan tafsiri kamar irin su tafsirin Ibn Jarir Tabari, Ibn Kasir, da kuma tafsirul Manar, da tafsirin Imam al-Qurtubi, da tafsirul Baidawi, da kuma tafsir na Imam al-Maragi da Sha'rawi, da kuma Taysirul Karimur Rahman na babban malami Imam Sa'di, rahmatullahi ta'ala lahum jami'an. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Kuma sannan mun karkata akalan tafsirin ne wajen warware shubuhohi da kuma barnan mabarnata a lokacin da duk wani abu ya taso, wanda manufa na addinin Musulunci shine gyara ɗabi'un mutane da kuma tsarkake musu aƙidarsu, da dukkanin wanda ya shigo da barna cikin addini a fitar da shi. Bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwaylu mimma tasifun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka ya rayu, kana la yaskutu anil batil, bai taba ganin barna yayi shiru. Saboda haka, kamar yadda muka saba, insha Allah ta'ala da mu daura daga inda muka tsaya. Kuma yau muna ɗauke da warware wasu shubuhohi guda biyu. Shubuha na farko yana da alaka da jagoran yan zaɓe haramun Muhammad bin Muhammad, wata barna da ya fito da ita da ƙaryar littafi da ya yi na cewa ya buga. Akwai shubuha na biyu wanda wani daga cikin yan uwa yake tura mun, ƙaryan da beran faira yayi, wanda dole wannan yana buƙatan warwarewa. Yayi ƙarya wa Imam Ibn al-Qayyim, ya ce littafin a ciki wai wato aini a cikin Ilamul Muwaqqi'in Ibn al-Qayyim yayi ishara akan wannan magana, sai ya ce wai ya bar littafin a gida, kuma ƙarya yake yi. So saboda haka za mu yi ishara akan wannan, kuma za mu haska inda Ibn al-Qayyim din maganan da yayi akan shi batun da yake yi, sabanin abin da yake faɗa. Kazalika kuma yana magana ya bar littafin a gida. Allah ya sauke. Bismillah ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Na'am. Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله.
Na'am.
أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah madaukakin sarki zai shiryar da mutanen da sun riga sun san kafaru, mutanen da suka kafirce, ba'da imanihim, bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqqun, bayan sun tabbatar da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma abin da ya zo da shi, wa ja'ahumul bayyinat, sannan ya zo musu da hujja wanda yake mabayyani, shi gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya ce lalle ya kamata ku sani, wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Lokacin da mutane suka ɗauki lamarin rayuwansu akan haka, to Allah baya shirye da mutane wanda suke wato ainihin azzalumai. Wannan faɗin Allah subhanahu wata'ala kaifa, mun riga mun san kaifa wato ainihin istifham ne, tambaya ce wacce ake yi. To amma wani irin istifham? Shine malamai suke cewa istifhamun ne yufidu listibad wal inkar, tambaya ce wacce take nuna nisanci da inkari. Ta yaya zai kasance, akan me zai faru Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mutanen da suka kafirce bayan sun shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne? To kaga wannan kenan Allah Maɗaukakin sarki na gwada nisantan su da mene? Da rahaman Allah subhanahu wataala, tunda sun riga a sane suke yin komi. Ka san Allah Maɗaukakin sarki yana yafiya, amma baya yadda da ganganci. Ganganci, Allah Maɗaukakin sarki bai ɗaukan ganganci. Amma idan ka yi kuskure, to ka nemi yafiya, Allah Maɗaukakin sarki zai yafe maka. Amma ganganci, to Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da shi. Shine sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalumai. Sai Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah, wa'annan su ne wa'anda suke samun sakamako na la'anan Allah, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma mutane baki ɗaya. Ay yal'anuhum Allah wa yal'anuhum wato ainihin al-khala'iq min al-mala'ika. Mutanen kirki sukan tsine musu, sannan mala'iku sukan tsine musu. Duk mutumin da ya haddasa fitina, ya haddasa barna a cikin al'umma, to fa da ka samu fa wannan fitinan, wannan barnan, in ta tsinuwa ne, za ta ci gaba da bin sa. Shi yasa muke cewa in ya sai abin da ya shuka shi yake girbawa. Izuwa yanzu zaka ga tsinuwa take bin sa, saboda aikin tsinuwan yayi yawa. Ai kaga ko Fir'auna, Allah cewa yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sar rifdul. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce summa yutbi'uhumul la'ana ila yawmil qiyama, la'anta za ta ci gaba da bin sa. Saboda haka in baka yi aikin kirki ba, la'anan ne zai bi ka. Kuma mun riga mun faɗa, aikin la'anan da mutum yayi shi zai bi shi. To kaga aikin la'anan yayi, saboda haka la'anan ne za ta bi shi. Ai ka ji ƙarshen sa, mun faɗi ƙarshen sa yadda ta kasance ana. Kazalika muka zo muka yi magana kan maganan takalmi, suka ta jujjuyawa. Ni na riga na san akwai inda ake so a kai akan takalmin nan. Kuma wallahi tallahi sai gashi, wato Allah madaukakin sarki alhakimu ne. Ka san Allah baya bai kasancewa wani abu ya gudana wanda Allah madaukakin sarki bai ɓoye hikimarsa a cikin haka ba. Sai dai Allah baya fayyace addininsa wa al'umma dole sai ta sanadin wani. Wallahi maganan takalmin nan na faɗe shi a nan ne, wallahi kawai batu ne, karatu ya biyo kansa, muka yi muka wuce. Sai gashi ashe abu ya bankama, ya zamo ma wani abu da kwana 3 ni ban sani ba. To amma ka san ni wani tunani nake yi? Tunani na akan abin shine, na san ba takalmin manzon Allah suke hari ba, akwai target. To bari in haska muku target ɗin ku gani. Takalmin Shehu Tijjani, wallahi takalmin Shehu Tijjani har sun fara fitowa da shi, an fara magana akai. In kuka yadda wancan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yafi kowa, ba aya ba hadisi, to wannan wajen za a zo. Eh, barin sa muku ku gani. Jikan Shehu Tijjani ne ya zo da takalmin. Ake mene? Ake kiss ɗin takalmin, ana ɗagawa ana Allahu akbar. To nan ake so a zo, ba wani waje ba. Eh, iyakanta kenan, inda suke so su je kenan. Saboda ka san su kaman Yahudawa suke, ba yanda za a yi dan Tijjaniya ya maka abu haka babu manufa wara a zalika.
Yawa, saboda haka shi yasa ire-iren mu ba za su bar mu mu zauna lafiya, saboda su sun riga sun san mun san su. Shine bari mu dan haska, ku yi haƙuri, bai wuce minti 2 ba. Bari ku ji. Takalmi ne, bari ku ji. Ok, ga hoton takalmin nan da yake magana. Ya samu takalmi a gidansa shekara 200. Ka gane daga takalmi? Shehu Tijjani ya sa takalmi. Yawa, saboda haka bautan takalmin ake so yanzu a fara. Yawa, ka gani wannan Shehu Sharubutu ne a zaune nawa na ina na abin nan na Ghana. Kaga takalmin an daga.
Shehu Tijjani ya sa shi da kafarsa. Saboda haka wanda ya gan shi ya gama.
Shehu Tijjani ya sa takalmin da kafansa. Eh, da kafansa. Kaji? Yawa. To duk hayagagan da kage ake yi, wallahi ba kan manzon Allah ba ne. Wallahi ba kan manzon Allah suke yi ba. Nan wajen suke so a zo. Saboda haka yadda nake faɗa muku, addinin mu daban, addinin Tijjaniya daban. Wannan abin haka yake. Mu a addinin mu ba wani maudu'i, ba wani darasi, ba wani karantarwa a jikin takalmi. Yawa, amma su a addininsu shine asalin mambaƙin inda suke so su zo. Maganan takalmin ba zai yiwu su shigo muku da takalmin Shehu Tijjani ba, ba tare da an makale da nawa ba. Idan aka zo aka tusa muku na manzon Allah wanda ba aya ba hadisi, kuka yadda, malaman sunna suka tsorata, duk wanda zai fito yi magana za a masa sharri, a ce ya taɓa janibin manzon Allah, kai karansa dan a walakanta shi. To sai in kuka tsorata kuka yi shiru, malaman ku suka zamo sun tsorata, kowa na tsoron me zai biyo baya, abin ya shiga jikin mutane sosai, a kauda na manzon Allah sai su shigo da wannan. Shine yawa. To mu ƙaryar ka ta sha ƙarya, na rantse da Allah, ba wani barazana da wani ɗan iska ya isa ya mana shi. Yawa, dole a bar addinin Annabi Muhammad yadda yake. Wallahi, wa in zahabta ila sama'i sabi'a summa tarji, dole ka bar addinin Annabi Muhammad yadda ka same ta, wallahi ka bata haka. Ku ji yan dariƙa da babban baki, wallahi dole ku bar addinin Annabi Muhammad yadda kuka same shi haka da ku bar shi. Ba wani shegen Tijjani da za mu zo mu ɗauki takalminsa, wani abin nan, wani ya zo ya mana magana wani takalmin Shehu Tijjani. Yawa, to nan ake so a zo. Yawa, ba ƙara ba, ku kai duk abin da za ku kai, ku je ku kai. Yawa, shine. Saboda haka ka ji manufan kenan. Shine shi yasa manzo Allah ya ce iza zahara fitan wa sakata al-alim fa alaihi la'natullahi. Idan fitina ta bayyana, malami ya hangi bala'in da ke ciki yayi shiru, Allah ya tsine masa albarka. Haka manzo Allah ya faɗa. Yawa, wannan fitinan ni ita na hanga kuma na tara duk abin da za a yi a yi. Yawa, yawa, kaji kenan takalmin manzo Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa. Yawa, saboda me yasa? Saboda ba aya ba hadisi, ba kamu ba, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan wajen dama suke jira, kuma an zo. Yawa, su kauda yanzu takalmin manzo Allah da su ajiye shi a gefe, sai mu takalmin wa Shehu Tijjani za a kawo. Yawa, yanzu kaga sun gayyato kakan, sun gayyato jikansa ya zo Ghana, ya zo ya daga takalmin yana wa takalmin kiss, akan cewa mene? Akan cewa yanzu ba ta takalmin manzon Allah za ku yi ba, kan takalmin wa za ku koma? Shehu Tijjani. Yawa, ya daga takalmin yana yin kiss, wai sama da shekara 200 ya samu takalmin. Jikan Shehu Tijjani ne wannan farin balarabin. Eh, jikansa ne. To mu ba za ka kama wannan cikin addinin mu ba. Eh, a baka isa ba wallahi tallahi. Yawa, ku je ku yi addinin ku, addinin ku daban, namu daban.
Yawa, ku je ku riki takalmin shehun ku, ku ci gaba da ci. Yawa, shine. Amma ba wanda ya isa ya zo ya cusa mana wani maganan takalmi a cikin addinin mu. Wallahi babu shi. Yawa, babu shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan dama nake so shine matakin farko. To kaga irin waɗannan mutanen su ne Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa. Kaifa yahdillahu qauman, ta yaya da a yi dan Allah Maɗaukakin sarki ya shirye irin waɗannan mutanen? Kafaru ba'da imanihim, sun riga san kafirce bayan imaninsu, sun san cewa abin da suke kai ba daidai ba ne, kuma kai sun san manufanka. Yawa, amma mene? Amma son zuciyarsu za su bi. Yawa, son zuciyarsu za su bi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shahidu annar rasula haqqun, sun san manzon Allah gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wallahi sun san, su da kansu sun san akan maganan takalmi ba aya ba hadisi. Wallahi sun sani sarai, wallahi sun sani. A waja'ahumul bayyinat, Allah ya ce bayan gaskiya ta zo musu a bayyane. Yanzu kai ya rage naka, ka gare ga inda ake so a je nan, ga inda ake so a je. Yawa, yanzu sun fara haska takalmin Shehu Tijjani. Yanzu za su mene? Ba sun ga jahilai sun karɓa ba? Jahilai sun koma suna zagin mu akan cewa wai an taba janibin Annabi saboda ƙarya da munafurci. To yanzu za su shigo da abin da suke so. Yawa, sun haɗa ku faɗa da jahilai, to za su shigo da mene? Asalin inda suke so su je shine mene? Takalmin Shehu Tijjani. Kuma gashi nan an zo da shi gana an ɗaga. Yawa, shine Allah ya shiryar da mu. To shine wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah baya shirya da mutane wanda suke azzalumai. Sai Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natallah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wayannan su ne wayanda wato ainihin sakamakon su, Allah ya ce sakamakon su shine la'ana. Wallahi duk wanda ya san gaskiya ya ɓoye, Allah ya tsine masa. Wallahi ka san gaskiyar abin yadda yake, wallahi ka ki faɗan yadda gaskiyan yake, wallahi Allah ya tsine ma. Ulaika alaihim la'natullah, Allah ya tsine ma, wal mala'ika, haka mala'iku da su tsine maka, wan nasi ajma'ina, haka sauran mutane gaba ɗaya. Yawa, mutanen kirki ranka takab da su tsine ma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai Allah ya ce khalidina fiha. Na'am, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adab wa la hum
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa khalidina fiha, idan sun shiga wuta irin wayannan dawwama suke yi a cikinta, la yukhaffafu anhumul azab, Allah baya jinkirta musu azaba, ba sa samun sauƙi, wala hum yunzarun, kuma sannan ba wani sassauci da Allah madaukakin sarki yake yi musu. A'a, ba sassauci a ciki. Wayanda suka mutu kafirai kenan, kaman wanda yayi ridda yana da wannan hukunci. Amma musulmi wanda aka ruɗe shi da takalmin Shehu Tijjani, aka fake da takalmin manzon Allah, idan ya ji wa'azi ya kai masa, ya ƙi ya gane gaskiya ya ɗauka, to babu shakka ƙarshen sa ba za ta yi kyau ba. Amma idan ya mutu bisa kuskure, yana ganin a'a, shi fahimtarsa ne, iya abin da ya zo masa kenan, to wannan lamarinsa na wajen Allah. Saboda musulmi baya dawwama a wuta. Amma duk wanda ya mutu yana kafiri, Kirista, ba yadda za a iya shiga aljanna sai ya musulunta. Wannan haka abin yake. Duk wanda ka gan shi a aljanna musulmi ne, ba wanda zai je aljanna sai musulmi. Wannan kenan. Saboda haka samun tiketinka na farko na tafiya gidan aljanna shine kawai gari ka zama musulmi tukunna. So sauran az-zunub wal ma'asi, Allah madaukakin sarki yana iya sa mutum a wuta, daga baya fito da shi. Amma in kaga mutum ya je aljanna, to babu shakka sai ya kasance mutumin musulmi ne. Wannan shine ka'ida na farko. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce innal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah ya ce illal ladina tabu, Allah madaukakin sarki yake cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allah ghafurur rahim, to babu shakka wa'annan Allah madaukakin sarki yana gafarta musu. Shine Imam al-Baydawi da Imam al-Qurtubi suke cewa abwabu taubati maftuha, shi kofan tuba a buɗe yake. Allah madaukakin sarki ya sanya kofan tubansa a buɗe yake. Shi yasa ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Allah ya ce kada ku yanke tsammani daga wajen Allah madaukakin sarki, Allah mai gafara ne, Allah kuma na karɓan tuba. To saboda haka, illal ladina tabu, waɗanda suka tuba, min ba'di dhalika, bayan haka, wa aslahu, suka gyara aikin su, fa inna Allaha ghafurur rahim. Babu shakka Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai rahama ne. So saboda haka wanda suka tuban nan, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansu, kamar yadda wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, yake cewa lillahi ashaddu farahan bi taubati ahadukum min dallatihi idza wajadaha. Allah na farin ciki da ɗayanku idan yayi aikin zunubi ya tuba fiye da wato ainihin farin cikin da wanda abinsa ya bata yayi, yana cikin bakin ciki, kawai sai aka dawo masa da abin. To Allah madaukakin sarki na wannan, na farin ciki da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, Allah madaukakin sarki sai ya sa ku cikin masu samun rabo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu a cikin Majmu'u Fatawa a mujalladi na 7 yana faɗa, yana cewa uqubatu zunubi nuzulun anil abdi bi asharati asbab. Shi wato ainihin uquba ta zunubi takan sauka wa ɗan adam ne akan wasu sababba guda 10. Idan har mutum yana laifi, to wajibi ne nisanci wannan abubuwa guda 10. In ba haka ba, to akwai azaba za ta iya zuwa wansa. Abu na farko akwai at-tauba. Ka tuba idan kana aiki. Duk abin da ka san kana yi wanda yake ba mai kyau ba, ka yi ƙoƙari ka tuba. Sheikhul Islam ya ce abu na farko tuba, wa huwa muttafaqun alaihi bainal muslimin. Akwai ittifaki tsakanin musulmai gaba ɗaya akan cewa idan mutum yayi wani aiki mummuna ya tuba, to Allah madaukakin sarki ana sa ran matukan yayi tuba taubatan nasuha Allah zai karɓa. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Idan ka tuba tuba mai kyau, to Allah madaukakin sarki zai yafe maka. Malami Ahlari yake cewa annadamu ala ma fataku wa niyyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Wannan kenan. Sai ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan matakin farko kenan. Saboda haka tuba na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarka da al'amuran da kake gudanarwa. Abu na biyu akwai al-istighfar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce akwai al-istighfar, ana buƙatan duk aikin da kake ka dinga yawan istighfari. Ya tabbata a cikin sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa idza aznaba abdun zamban, idan bawa yayi wani laifi na zunubi, fa qala, sai ce ay rabb, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, aznabtu zamban faghfir li, ya Allah na yi laifi ka gafarta min. Fa qala, yakan ce Allah madaukakin sarki kan ce alima abdi anna lahu rabban, lalle bawa na ya fahimci cewa na da Allah yaghfiru zunuba, wanda yake gafarta zunubai, wa ya'khudhu bihi, kuma zai iya kama shi. Sai Allah ya ce masa kar gafartu li abdi, babu shakka na gafarta wa bawa. Saboda haka kar ka zauna baka istighfari, ka dinga yawan istighfari da neman tuba akan abin da kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fada, yana cewa hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito, yana cewa law lam taznibu, wato ainihin la zahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yuznibuna thumma yastaghfiruna fayaghfaru lahum. Yace in ba dun kuna zunubi ba, da Allah madaukakin kuna neman gafara a wajen Allah ba, da Allah ya kauda ku ya kawo mutanen da za su yi zunubi su nemi gafara a wajen Allah. Saboda haka wannan shine abu na biyu, al-istighfar kenan. Abu na uku al-hasanat al-mahiyya. Akwai abu mai kyau, wato ainihin ka aikata abu mai kyau wanda zai goge mummunan aiki da kai. Allah madaukakin sarki na faɗa ya ce aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl. Allah ya ce ka tsaida sallah tarafayin nahari, a lokacin da rana ta yi zawali kenan, wa zulafan min al-layli, da kuma cikin dare, isha'i kenan da magariba da kuma asuba. Yace innal hasanat, lalle abu mai kyau, yuzhibna sayyi'at, yana tafi da mummuna, cikin suratul Hud. Kaga kenan ashe lokacin da ka aikata abu mai kyau, Allah madaukakin sarki na ma yafe maka akan mummunan aiki da kake yi. Abu na huɗu akwai du'aul mu'minina lil mu'min. Idan mumini yayi addu'a wa dan uwansa mu'mini, to Allah na iya yafe masa. Kaman sallan janaza, na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da yake cewa ma min mayyitin yusalli alaihi ummatin minal muslimin, ba wani mutum da zai mutu, wato ainihin a samu tawaga daga cikin musulmai su yi sallah a kansa, ya buluguna mi'a, wanda sun kai mutum 1000, kulluhum yushfi'una, dukkaninsu suna neman ceto, illa shufi'u fihi, face sai an mene, sai an nemi Wato ainihin sai an gafarta masa. To kaga kenan neman gafara, idan mu'mine da su nemi gafara a wajen, da su nema ma gafara, to babu shakka Allah zai karɓa. To amma matsalan shine ana tafiya wajen sallan jana'iza ne, shi sallan jana'izan ba tarin mutanen shine ba, a'a, neman gafaran mutanen sun taru sun nemi gafara. Ka ji hadisin, ma min muslimin yusalla alaihi ummatin minal muslimin yablughu mi'a ko yabluguna mi'a kulluhum yushfi'una lahu, dukkaninsu suna nema masa gafara, illa shuffi'u fihi, face sai Allah ya gafarta masa. To sai aka ce mutum ne dan wasan kwaikwayo, mutumin banza, sai ya zo ya mutu, sai aka samu mutum 1000 suka yi sallah a kansa, amma dukkaninsu yan shafa ciki ne, ba su iya karatun sallan ba. Taron dandazon yan tasha irinsa. Ko a ce a dan siyasa ne ya rasu, amma yan siyasa wasu sun zo daga Abuja, wasu daga Kaduna, wasu daga Lagos, amma kabbaran farko ba su san me ake yi ba, kabbara na biyu ba su san me ake yi ba, kabbara na uku ba su san me ake ba. Sun zo sun cika fada, mutum 500 suka masa sallah, amma duk yan shafa tumbi ne da ciki. Yaya lamarinsa? Yana cikin nan kenan? Ato saboda haka shi yasa muke faɗa cewa yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi, wajibi ne ka iya karatun mene? Sallan me? Sallan gawa. Wajibi ne akan ka wannan. Amma yin sallan lokacin da ka fito zaka je wani waje, sai ka fito ka tara da wato ainihin sallah din, wannan fardu kifaya ne akan ka. Amma koya a matsayinka na musulmi, matukan kana bukatan a maka addu'a mai kyau, to wajibi ne kai ma ka yi ƙoƙari ka mene? Ka koya. Ina ba ta fahimta ai. Saboda haka yan siyasa sai ku gyara zama. Tarin jama'an ba fashi ba ne. Abokinka ya iya, tambayan da ya kamata ka yi wa kanka, kana matsayin ciyaman ko dan majalisa, ka iya sallan gawa? In ka tsaya ka barin farko, ka san me ake yi? Na biyu me ake yi? Na uku me ake faɗa? Na huɗu me ake faɗa? Mukaddara sai ka je wajen sallan aka yi kabbara bakwai, me zaka ce?
Malam, wani ma dai iya cewa wata sabuwar sallah, kabbara bakwai.
Ana yin kabbara bakwai, ana yin takwas, ana yin tara ma. Yawa. To amma me ake yi in aka ƙara? Yawa, ka je ka koya kafin ka mutu. In ba haka ba, yan shafa tumbi yadda kake zuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Ana sallah da Hausa ne? Ka taɓa yin sallan azhar da Hausa? An ce ma ana sallan jana'iza da Hausa? Liman ya ce Allahu akbar, ka zo ka tsaya, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ba sallah kake yi ba, ba a sallah da wani yare ai. Ai ana sallah ne da mene? Da layalan larabci ake yi. Kabbaran farko me ake faɗa? Kabbara na biyu me ake faɗa? Kabbara na uku me ake faɗa? Duk ka je ka koya dan ka samu kanka mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara bakwai mota gawa bayan rasuwan Najashi, kamar yadda Ibnu Abdul Barri ya kawo, ya ce manzo Allah sai ya tabbata yana yin kabbara nawa? Kabbara huɗu, hatta talaqahu alwafatu, har mutuwa ta cin masa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka kaga kabbaran farko ana karanta Fatiha da sura, kowane irin sura wanda ya tabbata cikin Alkur'ani mai girma, amma da suran azaba. Kar ka zo ka karanta hazihi jahannamu allati kuntum biha akan gawan mutum. Yawa, ka karanta Fatiha da surar rahama, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan. Kaga wannan babu laifi ai. Kada aflaha al-mu'minun, alhamdulillah, rahama ne. Amma ka zo kana karanta hazihi jahannamu allati akan gawansa, ai bai dace ba mala. Ko ba gaskiya ba usas? Kaga kabbara na biyu za ka yi salatin annabi ne, Allahumma salli ala Muhammad, ba fa salatul fati ba. Eh, banda shegiyar salatin nan, tsinanniyar salatin nan, shi umar salatin nan wacce ta raba mutane da na annabi, ka kiyaye ta fa, ka fa yi jifa da ita, tsinanniya ce salatul fati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine addu'an da muka samu a cikin littattafan mu mu musulmai. Ai mun daga littattafan a nan, littattafan musulmai, Bukhari da Muslim akwai wannan addu'an. Amma littattafan yan addinin Tijjaniya a cikin Jawahirul Ma'ani salatul fati da ka samu. Yawa. To sai ka zo mene? Sai ka bara na uku shine da kai liman ya ce Allahu akbar, to za ka yi addu'a mamaci kenan.
Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa nakkihi min al khataaya kama naqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjatihi waj'al al jannata hiya daruhu wa qihi min azabil qabr wa min azabin nar. Sai ga Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ga'ibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahya al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Sai wani limamin yakan tsaya a nan. Yawa. Abin da ya kamata kenan kace Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillna ba'dahu. Wani limami in ya sake ce Allahu akbar, kabbara na huɗu, zaka ga kan yi shiru tukunna kafin sai ya sallama. To idan yayi sake yin shiru, yakan kawo wannan addu'an ne, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillna ba'dahu. Sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kabbaran da ake yi. Idan an yi kabbara bakwai, wannan addu'a na uku ita zaka ɗauko ka sa a na biyar, ka sa ta a na shida, ka sa a na bakwai. Ita ake maimaitawa. Kabbara na nawa? Addu'an da take kabbara na uku. Shine abin da ya zo a sunna. Abdullahi ibn Abbas ya zo ya yi sallan jana'iza a fili, ya karanta Fatiha da sura da salatin Annabi da wayannan addu'o'in. Wasu sahabbai suka tambaye, suka ce, me yasa ka bayyana karatun sallan jana'iza alhalin ba a bayyanawa? Yace na yi ne dan mutane su san yadda manzon Allah yayi, su koya. Saboda haka kar ka zo ka motsa ka tura ciki gaba kawai, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kaza kaza. Ya kamata ka sani ba a sallan jana'iza da Hausa. Wannan shine, ka je ka koya, ka fa je ka koya. In ba haka ba, yadda ka zo ka mirgina cikinka, haka da a turo masu mirgina cikin zo su mirgina a gaban gawanka. Wannan shine. Yawa, da haka ka je ka koyi karatun sallan jana'iza wajibi ne. Wajibi ne ka je ka koya matsayinka na musulmi. Kana musulmi baka san yadda ake karatun sallah ba? Wani irin musulunci kake yi? Sallan gawa a kowane rana, a kowane lokaci za a iya mutuwa a gidanka. Muƙaddara a limamin anguwanku baya nan, ko a anguwanku gaba ɗaya a zo ana ta kame kame, duk anguwa a rasa wanda zai iya tsaye da sallan jana'iza. Sosai. To me a cikin wankan gawa? Ai ba wani kayan gabar ba ne ba. Wankan gawa minti 30 an wanke shi. Minti 30. Eh, ka san an sa canfi akan abin ne yayi. Eh, wai idan mutum ya zo ya wanke, zai zo yana razana daga baya, yana wane ne wane ne, haka dai. Shirme dai kawai. Hangulab kawai zaka nema a hannunka. Kana sa hangulab a hannunka, ku matsa cikinsa, ku masa alola irin na sallah, ku wanke shi. Yanayin mene? Yanayin dattinsa, yanayin wankin da za ku masa. Kun gama, shikenan. Kun zo na ƙarshe, ku saka kafur a ciki, ko ku sa sidir. Ku sa sidir ku wanke shi, shikenan. Ba wani abu ba ne. Daga nan kawai a kawo lifafa. Lifafan nan guda uku ne. Na farko ku saka. In kun saka, kuka tashi ninkewa, ku sa kafur, tunani, abin nan, turare ta nan gefen, ku ninke shi. Ku sake kawo ɗayan ma ku ninke. Ku sake kawo ɗaya ku ninke. Ku ɗaura kafansa ake ɗaurewa. Shikenan, ku ɗaura tsakiya, shikenan fa. Yawa. Eh, shikenan, ku ɗaura kayi, ku ɗaura kayi, ku ɗaura tsakiya. Shikenan. Ba rawani, ba hula, ba komi, duk bid'a ne wannan. Ba musulunci ba ne. Dududu shirya gawa, wanke shi da sa shi cikin likafa, awa 1 ya isa. Amma a je a zauna, a to yanzu me ake buƙata? Kaga wannan yayi nan, yanzu ana kaza, a fi awa 3 ana abu ɗaya. Saboda mene? Jahilci yayi yawa mutane. Shine malam. Allah ya sauke. Shi sunna daɗi ne da shi, kuma sauƙi ne da shi. Yawa, komi na sunna sauƙi ne. Ba wani maganan addu'an wankan gawa, ba maganan mene, addu'an sanya wa gawa mene, tufafi, duka wannan babu. Duk bid'a ne. Na wani abin da ya zo a sunna wanda manzo Allah yake yin haka. Ina fata an fahimta ai. In mace ce, in an gama wanke ta, shikenan. Za a zo ne a yi mene, kitso a kanta, a tsefe kanta, a yi kitso uku, shikenan, a sa ta cikin likafani. Shikenan, magana ya kare. In namiji ne, shikenan, da askinsa za a bashi. Babu inda aka ce dole kun zauna kun masa mene, kun gyaggyara shi, kun cire masa gashin kaza, kun yi wane ne. A'a. Yawa, in kitso ne da shi za a bashi ya tafi. Shine. Ku je kuna tsananta wa kanku a banza da wofi. Abin da ya zo a sunna kawai ku yi shi ku zauna lafiya. Ka san idan mutum bai san sunna ba, bid'a idan ta yi tatul a cikinsa, to duk abu mai sauƙi ma mai wahala yake mai da shi. Shine. Allah ya sawake. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shine Allah madaukakin sarki ke faɗa. Kaga da sallan me nake nan? Da sallan janaza. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya ce da mene? Da gafaran da za a nema masa a mene? A lokacin sallan janaza. Shine na huɗu.
Sannan abu na biyar, ma yu'malu lil mayyit min a'malil birri, abin da ake bari wa bawa bayan ya mutu na ayyukan alkhairi da yayi, kaman yayi sadakatun jariya na ginin masallaci, ko kuma yayi mene, ko ya bar wani ilimi da al'umma suke amfana da shi, to wannan ma duka dai bi shi. Wannan yakan zama sababi na mene, na gafarta masa zunubansa. An gane wannan? Ko aikin haji da ya je, ko ya yanta baiwa, ko wani abu makamancin haka. Sannan sai shafa'atun nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ahluz zunubi. Manzo Allah shi kansa zai zo yi ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai yi ceto. Shi yasa muka ce mu ceton manzon Allah muke so. Wallahi tallahi ceton manzo Allah nake so ni. Ni ba na bukatan ceton wani shehu. Yawa. Shine shehu ko zai yi ceton, kaddara ma zai yi, ni ba ni bukatan nashi. Ni dai wallahi tallahi ko kiyama ta tsaya aka ce ga Inyasi zai yi ceto nan, wala ba na bukatan nashi. Na fi bukatan Allah madaukakin sarki ya bani ceton Annabi Muhammad. In ban samu, ban samu na sahabbai. In ban samu, ban samu ceton Qur'ani. Wallahi tallahi malam, wanda ceton Qur'ani. Yawa. Shine. Idan ban samu ba, Allah madaukakin sarki ya sa, in Allah ya sa cikin yara na akwai wanda ya haddace Qur'ani, to gwanda ya cece ni shi. Yawa. Ko cikin waɗanda suka mutu suna ƙanana, to gwanda mu samu wanda za su cece mu. Amma na Inyasi ni ba da bukatanta. A kai ma wasu. In ma fa yayin ma fa kenan. A irin mutuwa nan ma da yayi malam, mutane ya kamata ka mutu da kalmar shahada, shi ya mutu yana ya rabbi kamsa da kai, kuma ya jaddada addinin Tijjaniya ne fa, shi ba addinin musulunci ya jaddada ba. Yace a jaddada masa Tijjaniya ya karɓe ta ya tafi lahira da ita, kuma a yada wa duniya. Ana ya gama shan, ya sha nono, ya faɗi wannan maganan yana ya rabbi khamsa da kai, nan ya wuce. Shine da kai zamani zai cece ka ta ina? Allah ya sawaki, Allah ya samu wanye lafiya. Abu na bakwai, almasa'ib allati yukaffiru Allahu biha al-khataya. Akwai musibu wanda Allah madaukakin sarki yakan sanya su zamto kankaran zunubi wa dan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma yusibul mu'minu min wasabin, mu'mini ba abin da zai same shi na rashin lafiya, wala nasabin ko kuma wahala, wala hammin ko damuwa, wala huzunin ko bakin ciki, wala gammin ko kunci, wala adha ko cutarwa, hatta shaukata yushakuha, yalla da wato ainihin kaya da dai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya kankare masa zunubinsa da wannan. To kaga wannan ma yakan zama kankara zunubi wa dan adam. Abu na takwas, malam Sheikhul Islam ya ce, ma ya hasulu fil qabri min al fitna, abin da dan adam yake iya samu na jarabawa a cikin me, a cikin kabari, nan ma in Allah madaukakin sarki ya masa, to Allah yakan iya yafe masa zunubinsa. Abu na tara ya ce, ahwalu yawmal qiyama, halin da da a samu kai a cikin ranar tashin alkiyama. Wataran nasa sukara wa mahum walakin na azaballahi shadid. Amma tattare da haka Shehu Tijjani yake cewa wai hakan zai zo ya tsallake da wasu. Manzo Allah ko hadisi maudu'i babu wanda manzo Allah ya ce wani zai tashi da riga a filin tashin alkiyama. To amma laifin ƙarya wai mene hallara za mu je ai kiyama ce, ba wani ƙarya, kowa zai je. Daga nan za ka tuna fasatazkuruna ma aqulu lakum, da ka tuna me muke gaya maka, yaudara ce, 419 ne. Daga nan da ka fahimta. Allah ya sawake. Al'ashira, na 10 shine rahmatullahi wa afuwihi wa magfiratihi bila sababin min al-ibad, rahaman Allah da gafararsa da dai wa bayi. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahaman Allah, Allah zai rahama wa bayi. To wannan idan Allah madaukakin sarki yayi maka ita, to ran tashin alkiyama kana iya samun rabo. To shine Allah yake cewa illal ladina tabu, to sai ka tuba, ka tuba akan abubuwan da kake yi. Kowa ya san kansa, balil insanu ala nafsihi basira. Saboda haka kowa ya zamo yana tuba tsakaninsa da Allah. Illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa'inda suka tuba bayan haka suka yi gyara, to su sani lalle fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne, rahimun kuma mai rahama ne. Na'am, sai Allah ya ce innal ladina kafaru ba'da imanihim.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك
Na'am.
وأولئك هم الضالون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa illal ladina tabu, innal ladina kafaru kai. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle waɗanda suka kafurce ba'da imanihim, bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, Sa'annan suka ƙara kafirci akan kafirci, lan tuqbala taubatuhum, wayannan Allah madaukakin sarki bai karɓan tubansu. Mutum yana sane yake kafirci, ya ƙara kafirci akan kafirci. Allah ya ce wa ulaika humud dallun, babu shakka wayannan su ne batattu. To a nan wajen ne fa ya kamata mu yi kusa. Ya kamata mu yi kusa malam. Ka san tawagan shugaban yan zaɓe haramun Muhammad bin Muhammad na Suleja, ka san shi kowa arne ne a wajensa. Yawa, sai nake ganin in ba ku manta ba, ina ga 12 ga watan Ramadan ɗin nan, na akwai kusa da na masa da muka zo kan tafsiri, nake cewa yayi ƙarya akan akwai littafi da ya buga, Tanbihul Gafilina, wai sunan littafin, fi mas'alati takfiri ne ko menene haka sunan littafin da yayi. Nake cewa shi ya san na san shi, Muhammad bin Muhammad baka da musa wanda zaka iya buga littafi. Buga littafi ba wasa ba ne. Buga littafi ba wasa ba ne. Nace ko dai malamin su da yake can wanda yake daura shi akan wannan aqida ta kafirta musulmi ya rubuta littafin ya turo ce daura sunanka akai ka yada. Ka ji ɗaya? Yawa. Ko kuma abokansa da ya haɗu da su a Egypt, a Misra, suka yi karatu, suka fara karatu tare, shi bai samu ya shiga cikin jami'an ba, ya ƙare a la ilaha ula'i, ya fito ya zo ya haɗu da Jama'atu Takfir wal Hijra. Su suka zauna, akwai masu mustawa a cikinsu ko da akwai Larabawa a ciki sun iya rubutawa suka kawo mishi. Amma ta yaya za ka rubuta littafi ba ka iya jawo aya daidai, ba ka iya karanta hadisi ka fassara daidai, ba ka iya yin larabci na minti 3 daidai? Ta yaya za ka rubuta littafi? Ta ina? Kuma sannan ka ce kana cewa wai na ma ƙarya, amma kuma fa a cikin magananka kake tabbatarwa. Na ce baka buga littafin ba, ka ce ƙarya na maka. Kuma da ya zo buga littafin sai ke cewa akan wannan littafi da muka buga ku da wa? Ni fa ina adiresin ɗinka ne akan cewa baka buga littafin ba, kuma ka ce wai ina kalubalantan ka akan wannan littafi da kuka buga, kenan ba kai kaɗai ka buga ba. Kaga magana na ya fito? Da bakinka kake cewa akan littafin da kuka buga, da dama ba kai kaɗai ka buga ba. Ni na san ai ba za ka iya buga littafi ba. In ka ji namu da me shi shine, in ka ji namu da me shi, in ji Bahaushe. To nasihan da muke maka shine batu akan kafarta musulmi. Mun ma karatu, mun ma nasiha, Allah ya gani. Wallahi tallahi, lokacin da nake yakan fikiran kama mutane da yawa sun zage ni a lokacin. Wallahi ba irin zagin da ban sha ba, amma ni akwai abin da na hango. Yawa, tunda duk wanda ya san ka maybe hala a Bauchi ya san ka ne bayan na san ka. Ba yanda za a yi ina ganin barna tattare da kai, kuma na ga ka fara jan ɗalibai akan wannan barnan, kuma ja bakin yi shiru, ba zai yiwu ba. Yawa, amma mutane da yawa a lokacin sun ga laifina, sun ga cewa kawai ina faɗa da kai ne akan wani abu wanda yake na daban. Yawa, na gayyace ka muƙabala, na baka dama, ka kasa, matsoraci. Wai ya zo yana ce wai su ba muƙabala, shi babu yanda za a yi a yi muƙabala da shi sai an bashi amsa. Mun baka amsa ai. Matsoraci kawai. Fitowa za ka yi muƙabala da kai in kai ba matsoraci ba ne. Malami na tsoron muƙabala ne? Ai idan kana karantarwa, musamman ka karantarwa na gwagwarmaya, ya kamata kullun ya zamo akan kafanka kake. Kullun kana jira ne, ko daga bacci aka ce to matsala kaza ta taso akan kaza kaza, to a shirye nake. In ba ni da in sai na yi bita ne in ce to ba ni awa 3 ko ba ni awa 5 ko jira gobe mu sa lokaci in yi bitan abin da nake da shi, tunda ba wahayi ake mun ba. Eh mana, gaskiya ne ai. In yi bitan abin da nake da shi, to mu haɗu. Yawa, Allah ya taimaki mai gaskiya. Amma matsoraci, a haka ne da ka jagoranci al'umma din, a haka ne kake so da ka kafa daular musulunci? Ana kafa ta kana tsoron malamai? Malamai muƙabala kana tsoro, kana ce da ka kafa daular musulunci, kana tsoron muƙabala? Allah ya sawake. To fitnatu takfir musiba ce, kafirta musulmi. Yawa, mu abin da muke gaya maka, ka yi ƙoƙari ka kama jikinka. Yawa, abin na tafiya ko yana yi? Na ga kamar ya tsaya. A anya ba yana tafiya ba? Yawa, yana yi na ga.
Na ya zai wuce. Fitnatu takfir, kana magana akan batu na abin da ya shafi kafirta musulmi. Karatu kake bukatan kai, an baka shawari ka koma makaranta. Wallahi ka koma makaranta. A magana na tsari na addinin musulunci da karance-karancen da ke cikin musulunci, babu gaggawa a ciki. Haƙuri za ka yi, ka zauna malamai su karantar da kai, ka zauna malamai su karantar da kai. Khataru takfir, haɗarin da ke cikin kafirta musulmi. Kawai ka kalli kowa yanzu fa, shi dukkaninmu duk kafirai ne mu. Me dalili? Saboda wai ka yadda a Najeriya ana democracy, Tinubu ne yake mulkanka, saboda haka kai arne ne yanzu. Yawa, shine sai na ce masa, to kana zaune a Suleja, ka ce a kawo maka ayan da a kawo maka inda ya halatta mene mutum ya zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Shiga ka ah, ai zahiri malam, ba wani kwana, ga kanan kai din a ƙasar kake, gwamnatin da take tafi da ƙasan ta kafirci ne, kuma kana Suleja, ka sha ruwa na Suleja ƙarƙashin water board nasu, ka ɗebi wutar lantarki a ina? A Suleja, ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Ka hau titi na mene? Na gwamnati, na mene? Na gwamnatin kafirci. Yawa, haba malam, ka yi amfani da kuɗi na gwamnatin kafirci kuma ka zo kana tambayan wani ga ka. Ai kai ne number one, ai kai ne number one hujja. Ga kanan ka kafirta kowa, amma kana zaune a ƙarƙashin me? Daular kafirci a Suleja. Tunda daular Suleja tana tafiya ne ƙarƙashin gwamnatin ina? Gwamnatin Niger. Gwamnatin Niger kuma, gwamnan Niger yana amfani da constitution na Najeriya. Yawa, za a cire grant na Suleja kuma ko kaki ko kaso sai ta shafe ka. Haka ne? Za a ba su nasu, ko kaki ko taso ko kaso sai ta shafe ka. Kai ma kana rayuwa ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Ai kai ne evidence mu na farko, hujjar mu na farko kai ne. Me dai ana ka tattara? Nemi kasan da ake shari'ar musulunci. Kai bai kamata ce kana Najeriya ba yanzu. Haka ne, usas? In dai da gaske kake yi bai halatta a zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirci ba, to nemi kasan da ake mulki na musulunci ka tafi. Idan kuma kana ganin lalura ta zaunar da kai, to wannan lalura ta zaunar da kai shi ta zaunar da mu yanzu. Haka ne, malam? Yawa, to matsalansa shine akwai motsi a kayinsa. Ya bai da lafiya wannan yaron, ba lafiyayye ba ne. Shine akwai motsi a kayinsa. Yaya kake ganin akwai wata ka'ida? Kai waye kai a cikin musulunci? Wannan ka'idan wanda zaka ebi al'umman musulmi kamar da su kafirai, kai kaɗai ka zama musulmi. Eh, ka bi a hankali. Muna ma nasiha, muna jawo hankalinka, ka ji tsoron Allah. Ina daɗa maimaita maka, ka ji tsoron Allah. Suleja tana tsakiyan kusan arewacin Najeriya ne, tsakaninta da Abuja ba nisa. Abuja kawai ta rage mana a arewa. Muhammad bin Muhammad, muna da hakki a matsayinmu na musulmai, ka ji tsoron Allah. Kada wawaye su yi amfani da kai a tada fitina sanadinka a wargaza mana arewa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan da'awan ka ajiye ta, ka kama da'awar da za ta fishe ka. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Amma wannan fitinan da kake neman ka kunna ta, wallahi tallahi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Barin karanta ma ka ji littafin ka na Tambihul Gafilina din. Kai duk wanda baya kafirta musulmi to ba malami ba ne a wajenka. Allah ya sawake. Kaga wannan littafin At-Tabsir bi Qawaid at-Takfir, hujja mabayyani wanda zaka gani ka haska gabanka da fitila mai haske wajen ka'idan ya ake a kafirta musulmi. Kuma hakkin kafirta musulmi yanzu a hannunka yake. Bari ka jin gaya ma magana malamai. Kai baka kai kafirta wani ba, dan baka da ilimin da zaka kafirta wani, kai baka kai ba. Bari ka ji ka'idan wannan littafin. Littafi ne da malamai suka haɗu a kansa, kuma akwai bayani Hay'at Kibarul Ulama na Saudiya da maganganu na Sheikhul Allama Abdul Aziz Abdullah bin Baz. A cikin a shafi na 30 ya ce khataru takfiri, hadari da yake cikin kafirta musulmi, wa fitnatuhu, da fitinarsa, iza dakhalahu ghairu ahlihi, idan waɗanda ba ahalin ilimi ba suka shiga. Yanda yake shi Qala al-allama Ibnu Abil Izzi al-Hanafi fi sharhi Tahawiyya, yana faɗa ya ce: wa alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, wa iyana, da mu, anna babat takfiri, kai na Suleja kaji, anna babat takfiri, lalle ƙofa na kafirta musulmi, wa adamu takfiri, da rashin wato ainihin kafirta shi, babun azumatil fitina, babi ce wacce take mai girma, kuma babi ne da take iya kawo fitina, wal mihna, da kuma bala'i, fihi, a cikinsa, wa kasura fihi liftiraq, a cikinsa ya haifar da saɓani iri-iri daban-daban, wa tashattatat fihi al-ahwa, abubuwa na son zuciya sun rarrabu a ciki, wal ara, da kuma maganganu na malamai, wa ta'aradat fihi dalailuha, dalilansu sun zo a rarrabe, wanda malamai wasu dalilan sun ci karo da juna. Yace saboda haka fannasu fihi, mutane akan batu na kafirta musulmi, fi jinsi takfiri ahli al-maqalat wal aqaid al-fasida, wajen kafirta musulmi akan waɗanda sukan yi maganganu na banza da kuma waɗanda suke ɗauke da aqidu lalatattu, al-mukhalafatu lil haqqi, wacce ta saba wa gaskiya, alladhi ba'asa Allahu bihi rasulahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi da shi, fi nafsi al-amr, akan al'amari, aw al-mukhalafa li zalika, ko kuma saba wa haka, fi i'tiqadihim, a cikin abin da suka kudurta. Yace ala tarfaini, mutane sun kaso kaso biyu ne. Akwai wato ainihin akwai wasdun, wanda suka zauna yan tsaka tsakiya, fi min jinsil ikhtilafati fi takfiri ahli al-kaba'ir al-amaliyya, wajen kafirta waɗanda suka yi mummunan kabira wanda yake babba. Yace qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu na faɗa a cikin al-Mufhim fi sharhi sahihi Muslim, ya ce babul kufuri, babi da ke magana akan kafirci, babun khatirun, babi ne mai hadari, aqdama alaihi kasiru minan nas, mutane da yawa sun gabata akan wannan, fasaqatu, wasu suka faɗi akan sa, wa tawaqqafa fihi al-fuhulu, wasu kuma suka tsaya tsam suka yi tunani, fasalimu, sai suka wato ainihin samu aminci da kuma kwanciyar hankali. Wala na'jilu bis salamati shay, ya ce wallahi tallahi babu inda za a yi mu samu salama akan wannan al'amari, dole sai mun tsaya mun tsaye da hankalin mu tsam mun nutsu. Yace wa ma ajmala kalam samahat al-allama al-sheikh Abdul Aziz bin Baz Abdullah Ali Sheikh nafa Allahu bihi fi awail sharhihi, a sharhin littafin sa na Nawaqidul Islam, lamma kala, lokacin da ya ce wal ya'lamul muslim, ya ce ya kamata musulmi ya sani, annal kalama ala nawaqidil islam, lalle magana akan warware musuluncin mutum, kace kafiri ne, wal kalamu ala ma yusabbibul kufur, da kuma yin magana akan abin da ke sabbaba kufurci, kafirci, wadalal, da bata, min al umuri al azima al muhimma, yana cikin al'amari mai girma wanda yake da girman gaske, allati yanbaghi an yusara fiha ala wifqi ma jaa fil kitabi was sunna, wanda ya kamata duk wanda zai tafi akan sa ya tsaya yayi tunani ya tafi akan abin da ya dace da Qur'ani da hadisi. Yace kaji, kaji ku ɗaliban na Suleja, ɗaliban jagoran zaɓe haramun, ku ji. Yace wa alla yakuna al-kalam fi takfiri mutlaqan min al-ahwa'i wa shahawat, ya ce ya kamata kada magana akan kafirci ya zamo a sake yake bisa sha'awanka da son zuciyanka, fa inna dhalika khataruhu azimun, dan hadarin wannan na da girma. Fa innal muslim, domin musulmi, la yanbaghi takfiruhu, baya halatta ka kafirta shaka kawai, wal hukmu alaihi bil kufri, ka masa hukunci da cewa shi kafiri ne, illa ba'da qiyami mujabin shar'iyyin dalla alaihi kitabullahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wa sallam, sai an samu abin da ya zo na aya da hadisi ingantacce da ke magana akan wannan. Wa illa, ya ce idan ba haka ba, fa inna tahaddusa fi takfirin nas, yin magana akan haka kawai, ka kalli mutane ana mulkansu da demokradi ka ce duk kafirai ne, wa takfiru fulan, ko ka ce malam wane kafiri ne, malam wane zindiki ne, wa fulan, wal hukumu ala haza, da hukunci akan wannan, bi annahu kafirun, akan cewa wane kafiri ne, wa bi annahu fasiqun, ko wane fasiki ne, bi mujarradil hawa, kawai saboda son zuciyanka, dan bai bi irin tsarin da maganar da kai kake bi ba, wa ma tumlihi an-nufus, da abin da zuciyarka take karkata zuwa kai. Yace fa inna zalika min al-umuri al-muharrama, wani na cikin abubuwan da aka haramta a musulunci. Kaji, wallahu ta'ala yaqul, Allah madaukakin sarki na faɗa fi kitabihi al-aziz, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, duk wanda ya zo muku da labari ku tsaya ku Ku tantance tukunna. Ka ce duk wanda yake ƙarƙashin wannan mulkin kafiri ne. Mu muka ce maka mun yi itikadi da cewa wannan constitution tafi mene? Tafi Qur'anin mu? Wallahi duk ƙauyancin ba ƙauye a Najeriya babu wanda zai faɗa maka wannan magana. Kai, na gaya masa ma, na ce masa Kristocin Najeriya ma ba su yadda constitution tafi Bible ɗinsu ba, ballantana mu musulmai. Kuma waye ya ce maka a cikin 'yan Najeriya, a cikin mu da ake mulka bisa laluran da muke zaune a kanta, muka ce maka mu wannan constitution ɗin shi ya fi cancanta jagorance mu akan Qur'ani? To shi yasa yaron nan akwai motsi a kayinsa. Yawa, sai ya ce fal wajibu alal muslimi, wajibi akan musulmi, Allah yutlaq ismul kufri, ba a baka umarni ka sake kalman kafirci, wasmul fiski, da kalman fasikanci ba, ala ahadin, akan mutum ɗaya ba tak, illa bi adami wudu, illa ba'da ma yuwaddahu lahu dalil, sai an yi bayani da dalili a fili, min kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Qur'ani da hadisi. Fa inna amra takfir, domin al'amarin kafirtawa, wa tafsiki, da fasikantawa, kad zallat fihi aqdamun, mutane da yawa sun samu zamiya akai, wa dallat fihi afhamun, mutane da yawa sun bata wajen fahimtansa. Yace fa inna min ibadillahi man kaffaru almuslimina bi adna zambin, daga cikin mutane akwai wanda suka kafirta musulmi da wani dan ƙaramin zunubi, wa bi adna wato ainihin khata'in, da kuma ƙaramin kuskure, fa dallu wa adallu an sawa'i sabil, suka je suka bata, su ma suka batar. Ka ji shi kenan, irinsa ya bata ya batar. Yawa, yara ƙanana 'yan shekara 25, 23, 24 su ne a jikinsa. Yawa, ka bata ka batar. Allah ya sawaki. Ya ci gaba da cewa, ya ce at-takfiru amrun khatirun, ya ce kafirta musulmi lamari ne mai hatsari. Yajibu alal muslimina adamul khawdi fihi, ya kamata musulmai su daina kutsawa cikin sa kai tsaye, wa tarkuhu li ahli ilmi ar-rasikhin, a bar shi wa malamai tabbatattu wanda ilimin su ya tsaya da kafansa. Kai kuma ka san ilimin ka bai tsaya da kafansa ba, wala kai ma ka sani. Ka ji wannan? Ka ji wannan, malam? Saboda haka al'amarin kafirta musulmai a Najeriya don ana mulkansu da demokrasi ba lamari ne wanda kai da ka kafirta su ba. Kai baka kai ba. Aya baka jawowa daidai, hadisi baka jawowa daidai, larabci ba za ka jawo daidai ba. Da ufa talib wal matlub kenan. Malam, ba laifi ba ne dan kayi kuskure. Mu ma muna kurakurai, malaman mu ma suna kurakurai, musamman littattafai da aka rubuta ba da yaran mu ba, zuwa muka yi muka je muka koyi yaran. Amma a lokacin da ya kasance ba za ka iya karantawa daidai ba, wannan ba kuskure ba ne, kawai ba kai karatu ba ne. A mu ba ma yin kuskure ne? Muna yin kuskure mun zo karatun. Yawa, saboda ba yaranka ba ne ba. Kuma li kulli jawadin kabwa wa li kulli sayfin nabwa, in ji Larabawa. Ba yadda za ka bugi ƙirji ka ce duk abin da za ka karanta kai daidai ne, kana kalubalantan kuwa. A ba zai yi ba wannan. Wannan kuma ka shigar da wani abin da yake na daban. Zan iya kuskure a cikin karatuna, zai iya kuskure a cikin karatunsa, amma ya zo ba kuskure ba, abun baya karantawa daidai kwata-kwata, karatun baya tafiya daidai, a to wannan kuma karatu ne bai yi ba. Kuma a yi gyara ya ki ɗauka, kuma ya gwada muku shi ya kai. To ka ji, dan Allah, matasa na Najeriya da sauran al'ummar Najeriya, ku yi hukunci tsakaninmu da shi. Ga abin da malamai suka faɗa a cikin wannan littafin, suka ce at-takfiru amrun khatirun, kafirta musulmi lamari ne wanda yake mai hatsari, a shafi na 32. Yajibu alal muslimina, ya zama wajibi akan musulmai, adamul khawdi fihi, su daina kutsawa cikin sa, wa tarkuhu li ahli ilmi, a bashi wa ma'abuta ilimi, arrasikhina, wanda suke tabbatattu akan ilimi. Dan Allah in tambaye ku, dan Allah, dan Allah ku yi hukunci, dan Allah, Muhammad bin Muhammad iliminsa ya zauna da kafansa? Ya zauna a rama? Cikin malaman da muke da su, ka ɗauko Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske cikin kabarinsa, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai. Ka ɗauki Muhammad bin Muhammad ka sa shi a mizanin Albani. A'a, a'a, ai suna ce malami ne, ina yi da ɗalibansa ne da sauran gama garin mutane da suka rudu da shi. Malami ne shi? Wallahi mu mun yadda Albani Zaria kafin ya rasu da bayan mutuwarsa, wallahi kafansa ya tsaya kan ilimi. Haka ne, malam? To ka sa Ka sa Muhammad bin Muhammad. Ai su suna hada shi ne. Ka san lokacin da ta yi zafi tsakaninmu da shi wata 2 baya, cewa suke yi ai da'awansa irin na Albani ne, haka suke faɗa. Ka san har wasu matasa sun rudu da shi a Zaria, malam. Akwai yaro, silsilan karatun da ne guda 5 din da wani yaro ya kira ni, sai da bayan mun gama, dakta ya zo ya yi wannan huduban da ya akan sa ɗin nan, wallahi tukuna yaro ya kira ni yake ce, wallahi malam, Allah ya saka da alkhairi, wallahi tallahi ni ma ina cikin mutanen da aka ja. Wallahi ya rudu da shi, kuma da yana bin karantarwan Albani ne. Kai in ba rashin hankali ba, in ba kwakwalwanka ya samu matsala ba, yaya za ka yi ka ɗauko wannan yaron da da'awarsa ka haɗa da Albani, in ba rashin hankali ba?
Ɗan nursery kenan a gaban Albani.
Albani ɗan boko ne, ɗan siyasa ne, kafin ya rasu ɗan jam'iyyar PDP ne, har jam'iyya yana da ita. Ya za ka yi ka haɗa shi da wannan mahaukacin? Haba da Allah, malam. So saboda haka ya kamata ku san me kuke yi, ya kamata ku san me kuke yi. Kaga ba zai jijjigu ba? To ka ɗauko shi ka haɗa shi da Sheikh Jafar, da'awar iri ɗaya ne. Ɗalibin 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 Sheikh Jafar ma bai wuce ya koya masa alif an baki ba yanzu haka. Alifin ba'un, daga huruf zai fara.
A wannan haka ne.
Daga huruf ya kamata ya fara.
In yana musu ya je wajen ɗaliban, ya je ya ji su.
Yawa, ka ji wannan? Na ba shi shawari, na ce masa tsakaninka da Gwagwalada ba nisa, ga Shekul Islamin Najeriya yana nan a wajen.
Ɗan ɗaki kenan.
Sheikh Abdulrazak ya yi haifan. Ka tafi, mutane suna zuwa karatu, ka je ka faɗi kukanka: ni ne wane wane da aka yi ta matsala ɗin nan akan cewa ban fa gama fahimtar addini ba, amma ina so zan dinga ɗaukan karatu. Wallahi zai taimaka maka. Ka zo ka sha ilimi, a koyar da kai. Shi yasa muka ba da profeson Abuja, muka ba shi shawari, muka ce baka san hadisi ba, ga ka ga Shekul Islam, matsa kusa da Gwagwalada, tsakaninka da Abuja ba nisa. Ba ma ka zo ka daina ƙarya wa mutane cewa hadisi mutawatir ba aiki da shi.
Iyayensa a kusa.
Yawa, ka je ka karanci language ɗinka kawai, ka zo ka kana magana akan hadisi. To shine. To saboda haka ka bi a hankali.
Sako ya isa.
Yawa, haka ne malam, ka bi a hankali. Kai ba kowa ba ne.
Gaskiya ba kowa bane.
Yawa, social media, karatun social media ya ɗaga ka, bannuwanka da malamai mutanen kirki ya sa ka tashi karatun baka yi ba. Yawa, ba laifi ba ne Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga shuhuranka, ya ɗaga ka. Allah shi yake ɗaga wanda ya so a lokacin da ya so. To amma jarrabawa ne, ko kana da ilimin ko baka da shi, Allah zai iya jarabtanka, saboda shi Allah wa nabluukum bishar wal khairi fitna wa ilaina turja'un. To amma abin da nake faɗa ko da yaushe shine, idan baka san kadara nafsika ba, baka san kanka ba, ai balin insanu ala nafsi basira. Shi yanzu ya san kansa, ai ya sani. To ka san kadar nafsika, ka san inda ya kamata ka tsaya, amma kake ɗaukan kanka kana kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to akwai matsala. Saboda haka shawari na gare ka, ka koma gaban malamai, ka koma gaban malamai. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, bari mu karkare da maganar sa, ya ce wa khulasatul qawli, ya ce gaba ɗaya summary na wannan maganar shine ma qalahu fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan nafa Allahu bihi fi risalati, ya ce zahiratu tabdi'i, ya ce abin da ya bayyana na bid'antar da kowa. Ka san shi ya ce cewa ma gashi nan da suna su Balalau yan bid'a ne. Ka san bai da hankali.
A babu gaskiya.
Yawa, baya iya tantance mutum yayi aikin, mutum yayi kuskure ya samu zamiya, da mutum ya zama dan bid'a. Shi fa a tafiyarsa babu al'uzur bil jahl, babu, ba uzuri, ba uzuri. Kawai kana yi kawai dan bid'a ne kai. Waye ce maka ana tabdiyin mutum kawai dan ya samu zamiya akan wani abu? Me dalili? Su yan bid'a ne. Kuma masallatayyan izala ma tamkar suke da coci, da yake bai da hankali. Wannan rashin hankali ne ai malam.
Ya samu matsala malam.
Yawa, saboda haka abin nan shi a wajen shi shugaba Balalau dan bid'a ne, shi a wajensa su Sheikh Kabir Gombe yan bid'a ne, da yake bai da hankali, mahaukaci. Mahaukaci mana malam, in ba mahaukaci ba zai wannan aikin. Yawa, saboda haka a wajensa, yawa, a wajensa abin nan Professor Isa Ali Pantami dan bid'a ne, da yake bai da kai. Yawa, a wajensa kaga dai akwai saɓani tsakaninmu da su Sheikh Baffa Hotoro. To a wajensa Baffa Hotoro arni ne yanzu haka.
Gaba ɗaya ba shi ya cire. Jacob kenan.
Ka ji mahaukaci. Yawa, shine. To ba mahaukaci ba malam, haka kawai duk wanda ka samu saɓani da shi, to da ka mai da shi dan bid'a.
In bai fita, in baya cikin bid'a kuma zaka kafirta shi. Yawa, to dai karkare kuma gaba ɗaya yan Najeriya dukanmu mu kuma muna ƙarƙashin democracy, saboda haka dukkaninmu arna ne, shi kaɗai ne musulmi yanzu. Allah madaukakin sarki ya sauke mana. Na'am.
Ka'ida wanda bai santa ba gaskiya na tunanin bai sanin ba ne. Al-hukmu ala al-fi'li laysa hukman ala al-fa'ili.
Alal fa'ili.
Gaskiya bai san wannan
A bai sani to ai bai karatun ba malam. Bai karatun ba. Abu Haisam ya fito ya kalubalance shi akan cewa ya fito ya gwada takardansa da yake gwada yayi Azhar, sai ya fito da muqarrarat, syllable da ID card. Ai syllable da ID card ba gwada kai makaranta, certificate da aka kawo. Sosai ana ba mutum a kore shi, kuma kana iya nema baka shiga makarantan ba. Certificate da aka kawo. Kamar yadda yanzu na ce ba littafin ka ba ne, ka zo ka ce ku kuka buga. Allah ya sauke. Tunda ku kuka buga to ba matsala. In kana so ka tabbatar da naka ne, fito ka zo ka karanta shi baki da baki. Yawa, ka kawo kuma musawwad da ka rubuta. Wani malami ne ya ishrafin rubutun? Yawa, ni dai na san ba kai ka ni na san ba kai ka rubuta ba. A mafi zato mafi girma da nake yi shine ba kai ka rubuta wannan littafin ba. Kuma ka ce wanda kuka rubuta. Kaga in ka ji abu namu ba me na ba? Da me shi. Allah ya samu wanye lafiya. Wallahi yaron nan muna masa haka ne, muna so wallahi ya fahimta. Yawa, shine. Saboda haka ba a kafirta musulmi haka kawai. Malaman sunna, duk wanda ya maka laifi kawai ka fito ka ce dan bid'a ne, duk wanda ya ma laifi ka fito ka ce kafiri ne. Wannan rashin hankali ne, dabbanci ne wannan. Yawa, ya ce wa tafsiki da fasikantarwa, wa takfiri da kafirtawa, da wabitaha, akwai tsare-tsarenta. Yawa, shine. Saboda haka ba haka kawai dan kawai Sheikh Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami ya shiga harkan siyasa ko kuma ya yi minista shikenan ya zama arni a wajenka, ko kuma ya koma dan bid'a. A'a, kamar ganin ko da saɓani a tsakanin mu da shi akan wasu abubuwa wanda ba mu yi ittifaki da shi akai ba, amma har yanzu namu ne, kuma ba za ka taba shi mu barka ba. Ato wallahi namu ne. Yawa, naka sai naka, daɗin zama fa. Yawa, shine. Ai kaji ko jahilin malamai, malamin jahilai yana magana. Kai, Allah ya sauke. Shine abin da muke gaya musu, manyan malamai su ja mutuncinsu. Wayannan yaran yara ne ƙanana wanda lokacin da Professor Isa Ali Pantami yake garin nan, yaron nan bai jima da fara sa wando ba. To ya ko shekara 30 yaron bai cika ba har yanzu. Har yanzu wai shi ne zai fito yana bugan ƙirji, wai jama'a suna kallo na da Professor Isa Ali Pantami, girmama nin da yake yi ma ya fi girmama shin da nake yi. Wallahi abun kunya ne wannan. Wannan ba abun kunya ba ne wajen malaman sunna? Yaron da bai wuce sa'an ɗanka na uku ba, har yanzu ba wannan yaron ko shekara 30 bai cika ba. Ƙarya ce kawai da babbar riga da kake kallo yana shiga. Ƙarya ce, ƙarya ce. Akwai yayansa da ya rasu. Saboda ni lokacin da na tafi jami'a ma ni ba na yaro ƙarami na san shi, yayansa na sani, yayansa na sani shine a matsayin abin nan something zaki. Yawa, kawai na je na dawo na samu yaro yana ta rashin mutunci iri iri. A'a, wai har ya girma, wai yau gashi wai shine ke da kan ƙirji, wai shi malami ne, wai ana cewa wai girmama shi da Isa Ali yake yi, wai Professor Isa Ali yake, wai ya fi shi girmama shi ma da yake yi. Ya samu waje. Kun tallata kanku, Allah ya ba ku izza ta sunna. Me za ku nema a wajen wayannan yaran? Ka yi mu'amala da kakan kakansa, shehun garin nan, ya yabe ka, kuma ka koma kana mu'amala da shi. Ba ci baya ba ne wannan? Ci baya ne. Abinda muke faɗa kenan, ku saya wa sunna mutunci, ku saya wa kanku mutunci. Wallahi tallahi malam, ka duba irin rashin mutuncin da beran faira ya masa a farkon Ramadana. Malam, ka san shi beran faira damuwarsa shine, kar ka ce eh, yana da mummunar aƙidar da bakar abu a cikin zuciyarsa, yana so ya ci mutuncinsa, kuma yana so ne ya yi requesting ɗin wani abu. Saboda hala ka san shi Prof hannunsa a buɗe yake in ya san ka. To ina tsammanin duk kyautan da Prof yake yi da ya yi wa malaman bid'a da sunan kyautatawa a garin nan, bata zo hannun beran faira ba, bata zo ba, kasonsa bai zo ba. Shi yasa sai ya fito ya mene, yanzu kaji ya ƙara magana ne saboda Prof maybe ya gan shi. A'a, haba malam, ai abin siyasa ce. Yawa, siyasa ce.
Ana ta kallon wasu, shi ba a gan shi ba, saboda suna masa kallon mahaukaci. Ka san kansa kunce ki. Yawa. To saboda haka shi kuma Prof zai ce zan yi mu'amala da masu hankali, amma mahaukata rabu da su. To shine bari ya fito ya ce to ai shi ma yana da, ana kiransa da mene? Da beran faira. Tunda ana kiransa da beran faira, shine mahaukaci a cikin su. Duk wata hauka idan ta taso wanda ba za su iya karewa da littafi, su tura masa, sai ya je ya ta bambami ba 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 ba. In an zo aka make shi ɗaya, sai ya ja ya shiru, sai ya nemo wata. Yawa, shine. To kaga shine bari ya fito ya mene? Ya tallata kansa. Yawa, ya isar da mummunar sakonsa wa wane? Wa 'yan ɗariƙa. In ya isar musu, hakan zai sa dole saƙon da ta kai wa Prof. Prof zai ce, a to wannan yaron shi kuma ya to ga dan miliyan 2, dan miliyan 1, dan bashi. A maganan kenan mana malam. A to kai kana ce na ma an yi, haba malam, haba kai kuwa, haba kai kuwa. Yawa, to shine wallahi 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 abin da nake fada shine malaman sunna duk wani gata Allah ya riga ya musu. Allah ya baku izza ta sunna. Allah madaukakin sarki ya baku jama'a. Allah madaukakin sarki ya baku karisma a ido, kuna da cika ido da gizo. Allah madaukakin sarki ya sa maganan ku ake ɗauka. Allah ya baku wayewa na karatun addini da karatun boko. Ƙasar ma idan wani abu ya taso duk na wayewa, kafin a nemi mutum ɗaya a cikinsu sai an neme ku. Amma duk wannan gatan da kuke gani Allah bai muku shi ba, bai ishe ku ba ku dogara da sunnan ku, sai kun koma kuna haɗuwa da su. Me kake nema a wajen su? Me za su baka? Sai kun zauna tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kai a zuciyarka ka san ba haka ba ne, kuma sannan kana tare da shi. Wallahi wannan ci baya ne, ci baya ne. Ku zauna a cikin sunnan ku. Sunna izza ne da ita, ba ta karɓan kaskanci ko na minti ɗaya. Wallahi sunna ba ta karɓan kaskanci ko na minti ɗaya. Wannan dalilin ya saka Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a gangariya, Sheikh Ahmad bin Hanbal, lokacin da aka zo matsala ta mu'taziliyanci ta ƙare, shugaban ƙasan da yake shugabanci a lokacin ya nemi Imamu Ahmad ya kawo ɗalibansa a sa su a gwamnati, a ba su alƙalanci. Ya ce a'a, ya ce a'a, su je su yi hidimansu. Ya ce kuna mulkin ku, muna malanta. Wannan shine kawai. In kuka yi ba daidai ba, mu biyo ta kanku. Amma da zarar muka zo muka haɗe a waje guda, ai ba magana ai. Yana cikin dalilan da ya saka mazhaban Ahmad bin Hanbal ba ta yi inbisaki alal abin na alal amsar ba, saboda shi baya tura alƙali ɗalibinsa. Yawa, ka zauna kawai ka karantar da al'umma. To wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nasiha ce, yawa, nasiha ce. Prof dai namu dai namu ne. Yawa, ko ya ka je ka dawo dai, mu din dai yau ayi daɗi ayi mene, jibi ayi daɗi, gata a mene, ayi ba daɗi dai, dole dai kai din dai namu ne, mu ma dai naka ne. Ko yaya dai aka je aka dawo muna tare. Yawa, saboda haka abubuwan da kai a baya na sunna kafin a samu kurakurai, wayannan suna nan. Yawa, kuma ba wanda zai manta da wannan alkhairin. Yawa, kuma lokaci bai kure ba a dawo a zuwa da su akan kafa yadda ya dace. Amma dai ka tuna kai fa malamin sunna ne, kuma duk gatan da ka samu wallahi sunna ce ta maka shi. Wallahi sunna ce ta ma. Riga da wando ta gama ma komi. Saboda haka ku tsaya ku kara sunnan iya abin da za ku iya yi. Wannan kawai shine. Wannan ba zai hana ka siyasar ka ba, kai siyasar ka. Ga Sardaunan Dutse wanda ya rasu a baya, a matsayinsa na malami yana karantarwa da aƙidarsa, ya yi sanata sau nawa? Kaga yana cakuɗa maganan aƙidarsa da maganan abin nan ne da maganan siyasarsa. Ya hana yi sanatan ne? Har ya gama hidimansa na siyasa yana nan akan bakansa. Kuma shi akan maganan aƙidarsa ko abin da ya yarda da shi da yake yi, red line ne akai. Kuma tafsiri yake yi, sanata ne kuma na tafsiri. Kuma bai hana ya fito takaran kuma ya ci ba. Malam, akwai yan bidiyan, akwai makiyan, akwai yan gargajiyan, duka kuma na ci, yakan ci, yana ci. So saboda haka abin da muke so mutane su fahimta kenan, Allah shi yake ba da mulki ma wanda ya so, kuma yake bayarwa ya karɓa a lokacin da ya so. Walillahi almasalul a'la. Ga former gwamnan El-Rufai, me abin da Kiristoci ba su yi ba a Kaduna? Ba cewa duk wanda ya sa masa makuri Allah ya tsine masa ba a cikin su? Bai ci ba? Ah, Allah malam. Na rantsi da Allah, yan bid'a ku ji, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Wallahi.
Summa tallahi summa billahi, idan Allah madaukakin sarki ya sa Professor Isa Ali Pantami sai yayi gwamna a Gombe, ba wanda ya isa ya hana. Wallahi sai yayi. Ku ji wannan. Kai, idan Allah madaukakin sarki ya sa sai yayi president a Najeriya, wallahi duk duniya inda su haɗu su hana, wallahi sai yayi. Wai Obasanjo ba daga prison ba ne zuwa gidan gwamnati wai? Ha, malam. Shugaba Muhammadu Buhari sau nawa ya nema? Shekarar sa nawa tukunna yana daure? Shekarar sa nawa yana daure? Ya fito. Da ya fito ya nema, bai ci ba ya sake nema, bai ci ba ya sake nema. Kai, ƙarshe ma 'yan Najeriya ne suka haɗa masa kuɗin mene? Kuɗin kamfen ɗin. Kuɗin tiketi 'yan Najeriya suka haɗa da kuɗinsu. Saboda mene? Inda rabon wuya sai an shata. Haka ne. Yawa, inda rabon wuya sai an sha, malam. Haka muka dinga sayan kati muna turawa. Yawa. Yawa. Wata shari'a ai sai a lahira, malam, kawai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka saƙon mu zuwa ga Prof, wallahi muna ƙaunar ka, kai namu ne. Ya kuma wallahi ba abin da muke nema a wajenka. Mu ba muna faɗa ba ne dan a ce a'a wane kawo account number. A'a. Ko an ce mu kawo ba za mu bayar ba. Yawa, mu wakilan musulunci ne, ba wakilcin aljihunmu muke yi ba. Ba muna faɗa ba ne dan ka gan mu a Abuja. A'a. Yawa, a'a, muna faɗa ne ka san kai namu ne. Yawa. Saboda haka a kwantar da hankali, Allah madaukakin sarki shi ke ba da mulki a lokacin da ya so. A nema a dogara ga Allah, amma a tsaya akan sunna. Kai ahlus sunna ne, kuma da sunna ka tashi, izzarka tana jikin sunnanka. Jam'iyyar ma ta tabbatar da kai dan sunna ne. In da ta yi ka, ta yi ka dan sunnanka. Idan za a barka, a barka saboda sunna. Wannan shine mutuncinka. Quite alright, shine kawai. Yawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka yan tawagan kafirta jama'a a yi hattara. Yawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ce innal ladhina kafaru, bari mu karasa ayan. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle wa'anda suka kafirce bayan imanin su, summa zdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci akan kafirci, lan tuqbala taubatuhum, Allah ya ce ba za mu karɓi tuban su ba, wa ulaika humud dallun, babu shakka wa'annan su ne batattu. Malamai suke cewa sababin nuzul na saukan wannan aya, Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi da Ata al-Khurasani suna cewa nazalat fil yahud, wannan ayan ta sauka ne akan Yahudawa, kafaru bi Isa wal Injil, wanda suka kafirce wa da Annabi Isa da kuma Injila, summa zdadu kufran bi bi'sati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wal Qur'an, sa'annan suka ƙara kafircewa, wato ainihin suka ƙara kafircewa akan turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da aka yi da wato ainihin Qur'ani da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya ke faɗa ya ce nazalat fil yahud wan nasara, ai suran ta sauka ne akan Yahudu da Nasara, kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka kafirce da wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba'da imanihim bi ni'matihi, ba'da imanihim bi na'atihi wa sifatihi, bayan sun gane shi sun fahimci yadda yake, sun mazdadu kufran bi ikamatihim ala kufrihim, bayan ya bayyana sun gane ga yadda yake kuma suka ƙara kafircewa akan kafircewa. To wayannan su ne wayanda Allah madaukakin sarki bai karɓan tuban su gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Akwai shubuha da nake so dama in warware. Bari mu ga yanayin lokacin insha Allah ta'ala. Eh, lokacin tsora minti 10 ina ga mu tsaya kan wannan ayan. Muka zo insha Allah ta'ala sai mu tashi innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar. A shubuhan da dan warware shine shubuhan da beran faira ya magana akan ya bar littafin a gida. Ƙarya yake yi. Eh, shine yayi magana ne akan Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in, lokacin da yake yin magana akan batu na wato ainihin aiki da nasi mutawatiri, sai ce wai Ibn al-Qayyim yayi irin shigen maganan da Prof yayi. Ƙarya suke yi, ƙarya ne. Wannan littafin shine Ilamul Muwaqqi'in, gashi nan Ilamul Muwaqqi'in, wato ainihin an Rabbil Alamin. Menene mawkifin Ibn al-Qayyim da maganganu na malamai da ya kawo akan idan an samu hadisi wanda yake ingantacce wajen aiki da shi? Shi ya kamata ka karanta wa mutane maganan da Ibn al-Qayyim ya kawo na maganganun magabata da yadda suka rayu, ba abin da ya nakalto na wasu wawaye abin da suke tafiya akai ba. Ka san ba sa jin tsoron Allah ko na minti ɗaya.
Yawa, Allah ya sawake. To ga karatun nan, taho cikin Ilamul Muwaqqi'in Ar-Rabbil Alamin, wato ainihin bugun Darul Hadis na Alkahira, a wato ainihin ɓangaren mujalladi na biyu, a shafi na 507 zan karanta. Ya ce aqwalul ulama, maganganu na malamai, fil amali bin nassi, wajen yin aiki da nassi. Kun ji wannan? Na'am. Yace qala Shafi wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce ajma'an nas, ya ce mutane sun haɗu, yana nufin malamai, ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ta bayyana masa ga maganan manzon Allah a sunnarsa, ga wani abu wanda manzon Allah ya aikata ko ya faɗa ko aka aikata a gabansa ya shiru, lam yakul lahu an yadda'iha, an yada'aha li qawli ahadin minan nas, ba shi halatta ya bar wannan magana saboda maganan wani. Ka ji wannan? Wannan magana ma cikin wani littafi yake? A cikin Ilamul Muwaqqi'in. Gashi nan. Beran faira. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Yace watawatara anhu, aka samu hadisin ya zo mutawatiri, annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, to babu wani magana. Sai Imam Shafi ya ce iza sahha hadisu, idan hadisi ya inganta, fadribu bi qawli alha'ita, ya ce ku ɗauki magana na ku yi jifa da shi. Kaji magabata kenan yadda suke rayuwa. Yace wa sahha anhu, idan kuma ya inganta daga shi, annahu qala, Imam Shafi'i ya ce iza ruwiyat an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hadithan, idan aka rawaito daga bakin manzon Allah hadisi, walam akhuz bihi, sai kuka ga ban ɗauki hadisin ba, ta iya yiwa bai je mun ba ne, fa'lamu anna aqali kad zahaba, to ya kamata ku sani hankali na ya tafi, ban ga wajen ba ne. Kun ji wannan? Inji Imam Shafi'i. Yace wa sahha anhu annahu qala, kuma ya tabbata shi Imam Shafi'i ya faɗa, ya ce la qaula li ahadin ma'a sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, babu wani mutum da ake ɗaukan maganarsa idan an samu ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo. Ka zo ka ce ya ce wai ya faɗi irin maganar da Prof ya faɗa. Prof cewa duk hadisan nan shakka ne. Shi kuma Imam Ibn Qayyim ga abin da ke faɗa, ya nakalto na maganar mene? Na maganar Imam Shafi'i. To ka sauka ƙasa kaɗan da ya kawo magana, yana cewa wa qala Shaddad, na'am, ya ce wa qala Shaddad bin Hakim an Zafar bin Huzayl, ya ce innama na'khudhu bir ra'ayi, ya ce ka gane muna ɗaukar ra'ayi na wani malam najidil athar, idan ba mu samu hadisi ba ne akai. Fa iza ja'a al atharu, idan muka samu hadisi, tarakna ra'ayi, to mukan bar ra'ayi ne, duk girman ta mukan batta in dai mun samu hadisi. Yace wa akhazna al athar, sai mu ɗauki asar. Wa qala Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima al mulaqab bi imam al a'imma, ya ce la qawla li ahadin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu maganan wani idan an samu maganan manzon Allah. Idza sahha al khabaru anhu, idan labari ya tabbata daga bakin manzon Allah, shikenan magana ya kare, ko ahadi ne ko mutawatiri ne, magana ya kare. To amma me abin da farko yake faɗa? Cewa yake akan cewa hadisan dukansu akan shakka suke. In jiwa? Ƙarya yake yi. Yawa, yawa, Allah ya samu wani lafiya. Yawa, ka ji wannan? Sai ya ce wannan maganan wa karkana imamul a'imma Ibn Khuzaimah rahimahullahu ta'ala lahu ashabun yantahiluna madhhabahu wa lam yakun muqallidan bal imaman mustaqillan, kama dhakara al-Baihaqi fi madkhalihi an Yahya bin Muhammad al-Anbari qala tabaqatu ashab al-hadith khamsa: al-Malikiyya والشافعية والحنبلية والراهوية والخزيمية أصحاب ابن خزيمة. Yace wannan su ne tabaqatul hadis. Sai kawo wani magana mai kyau a nan ƙasa, ya ce wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce iza hadatha siqa, idan wato ainihin mutum siqa yayi magana, an siqa, daga siqa ya rawaito, ila an yantahiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya koma kan manzon Allah, fa huwa sabitun, wannan abun tabbatacce ne, ba akan shakka ake ajiye shi ba. Amma me abin da prof ɗinka ya faɗa? Me ya faɗa? Ba cewa yi akan shakka suke ba? Yace wala yatruku li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisun abadan. Kaji? Wala yatruku li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hadithun abadan.
Ba a taɓa barin hadisin manzon Allah har abada, ba a barinsa. Ko kuma kun zo ku ce hadisan akan shakka suke, sai mu bar su saboda muna tsoron ka. Yawa, da kai da makaryacin profeso. Yace illa hadisun, sai dai hadisi wajada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhar yukhalifuhu. In aka samu manzo Allah ya faɗi magana a nan, sai aka samu wani maganan ya khalafa wancan, to za a da a duba mene sababul wurud, yaya hadisin ya zo. Ba sababun nuzul ake ce masa ba fa. Ka san jahilai yan dariƙa haka suke faɗa, sababun nuzul. Sababun nuzul akan Qur'ani ne. A hadisi ba a ce sababun nuzul, sunansa mene? Sababul wurud. In hadisi ne, sababul wurud sunansa ilimin hadisi. Idan a Qur'ani ne, sai a ce sababun nuzulul aya, sababin saukar ayan. Amma a hadisi fa, sababul wurud sunansa. Shine yawa, shine kawai ku je inda ku yi karatu ne, ku je ku yi karatu, shine kawai maganar gaskiya. Yace wa qala fi kitabi ikhtilafihi ma'a Malikin, ya ce ma kana alkitabu was sunna mawjudina fal uzru ala man sami'ahuma maqtu'un illa bi ityanihima. Yace duk abin da aka samu a Qur'ani ya zo, a hadisi ya zo, an same su mawjudai ne, an same su guda biyu, to fal uzru ala man sami'ahuma, to wallahi uzuri akan wanda ya ji su maqtu'in, ya yanke, yankakke ne, illa bi ityanihima, wallahi sai ka zo da su, sai ka zo da su. Amma meye abin da professor ka ya zo yake faɗa? Professor cewa yake a ajiye su akan shakka. Shi yasa nace ya kamata su abin nan din su Supreme Council na abin nan na Central Mosque su zaunar da shi, su tara masa malamai. Ya zo yana jan mutane sallah, shi da shakka akan hadisan Annabi a kansa, kuma yana jan ku sallah. Duk malamai sun ittifaki, duk wanda ya shakka akan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ya daura shi akan shakka, kafiri ne. Yawa, to wannan shine. Yawa, ka daura sallan mu akan shakka, ka daura azumin mu akan shakka. Hai malam, Allah ya sauke. Malam, wato sunna tana cikin wani irin hali malam, na rantse da Allah. Yawa, to irin wannan barnan yana nan, ka ce mu yi shiru? Shiru zai yi malam? Na Allah ya sauke. Bari mu karanta abin nan Ibn Umar sai mu tsaya. Ce ya ce qala qa'ilun, Imam Shafi ya ce qala li qa'ilun, wani mai magana ya ga mun, ya ce dullani ala anna Umar amala shay'an summa sara ila ghairihi li khabarin nabawi. Qultu lahu haddathana Sufyan an az-Zuhri an ibn Musayyib. Okay, wannan bai da alaka da abin da muke so mu karanta. Ina ga wancan ma ya isa. Iya wannan kawai ya isa. Abin da muke so ka fahimta shine mene? Duk inda aka samu hadisi ya inganta, to wannan babu wani magana, magana ne maqtu'i, ka zo da shi. Ka je ka ɗauki littafi ka yi karatu, ka zauna malamai su karanta maka. Yawa, shine ka zauna malamai su karanta maka. Yawa, da ana so maka kusa ma akan maganar da kake akan ƙarƙashin, ka san mun yi magana a nan ayan da muka zo muke yin magana, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksabtu min al-khair wa ma massani yasu. Sai je yana cewa wai an zo ana magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai an ce baya amfana da kansa. Waye ya faɗi wannan? Allah ne ya faɗa. Waye ce maka an ce manzo Allah baya amfana da kansa? Sai yake magana akan amfani da manzon Allah ya bayar ma wasu abubuwan amfani da sauransu. To da nan masa kusa kai, na ga iya yan kwamen ma sun gyara shi, sun saita shi, shikenan. Ya ka san za mu yi, in za mu tura masa sako so 100, ba zai dai hau yayi magana ya ce da mu yake yi ba daga nan. A'a, yawa, sai dai ya je ta gugan zanansa, ko in ya zo ƙofar gidansu ya yi zage-zage, kama hanya ya tafi. Yawa, ƙaramin mara kunya, dan iska, haihuwan anguwan karuwai shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka insha Allah ta'ala ina ga wannan ya isa. Abinda muke buƙata shine ya kamata ka sani in hadisi ya inganta a addinin bubu, to wajibi ne aiki da shi. Amma a addinin Tijjaniya to akan shakka yake. A addinin yan Tijjaniya akan shakka yake, amma mu a addinin wallahi a tabbaci yake. Allah ya samu wange lafiya. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko muna addu'a marar adadi zuwa gare ka da ire-iren ku.
Na'am. To Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Ya yawaita mana irin ku.
Na'am.
Ƙara rayuwa albarka, ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin, amin, amin.
Istiqama.
Amin, amin, amin.
Shawari ne akan wannan shi dan uwa Ahlus Sunna Muhammad bin Muhammad.
Okay, Muhammad bin Muhammad. Na'am.
Har yanzu yana nan a cikin Ahlus Sunna, ba a fitar da shi ba. Saboda adalci na addinin Musulunci da sunna.
Gaskiya ne.
Wato malam, gaskiya abubuwan da yake ɗin nan gaskiya suna yin yawa. Ba kai ba ma, ire-irenka da yawa malam sun jajja hankalinsa, sun ba shi shawarwari akan ya koma makaranta ya karatu.
Sosai.
Lalle kan malam, ilimin da Allah subhanahu wataala ba hasada ake masa, amma abun bakin ciki malam, gaskiya yadda yake yin abubuwan, yake yin gaba gaba, alamun cewa shawarwarin da ake bashi kamar yana yin kunnen uwar shegu.
Eh, baya ɗauka. Ai da na ɗauka da zai gyara wasu abubuwan ko da bai koma makarantar
Amma malam, idan ba zai gyara ba, in ko ta kwangila ne ɗauko, malam, me zai hana a ba da shawari wa gwamnati irin wannan, tunda a cikin malanta yake abun sannan kwanakin baya an dakatar da shi, an daga masa kuma ya zo a ci gaba da ƙara abin da yake. Ya kamata a zaunar da shi, a tsayar da shi, gwamnati ta zaunar da shi, a kawo malamai a masa irin wuju-wuju. In aka gane abin da yake, to malam, a dakatar da shi.
Dama mu ma abin da muka ba da, abin da ni ma na ba da shawari a wancan lokacin da ake ta haya gaga, kama shi ba mafita ba ne, bai ma kamata a kama shi ba, a haɗa masa malamai, saboda in aka kama shi ƙarfi za a ƙara masa. A haɗa masa malamai. Ai kaga duk rashin hankali na Fir'auna, da Annabi Musa ya zo me ya ce? Qala mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu. Yace a haɗu ku nemo masa hirta, tunda shi ba sihiri yake yi ba. Yawa yawa, ya ce a kawo. Aka zo da malamai masihirta, kuma aka zo mene a ƙarshe? Fa ulqiyas saharatu. To shi ma kaga idan aka zo aka masa titsiye, aka haska, gwamnatin jihar Niger ta haska, NTA nata, kafafen yada labarai a haska live, kowa na kallo yanda aka yi da Abdul Jabbar. Zauna da shi, yawa, ya ɗauko littafin, a ina ka samu wannan, ka karanta, karanta ka fassara, jawo ayoyin. To an ce wancan zaman da suka yi sun sashe karatun Qur'ani ma, ban yi zamani ya iya karanta shafi daidai ba. Yawa, kuma na san ba zai iya ba, saboda bai iya karatun Qur'ani sosai ba, bai iya ba, bai iya tartilan ba. In kuma ya haddace wasu ayoyi, to akan kurakurai ya haddace su. Bayan da za ya karanta maka aya biyu masu kyau ne shi. Yawa, shine ayoyi biyu ya karanto su car. A babu wannan, ni dai ban taba ji a cikin karatunsa bai jawo ayoyi biyu a jere babu kuskure car, karatu dai irin na wanda ya iya tartilan. A kuma malami ne haka. To kaga da lokacin da ma shawarin da muka bayar, a haɗa masa malamai na dole, a zaunar da shi, kafofin yada labarai a kira su a zo a haska, ba duka ba zagi, ya zo da abin da tunda ilimi ne, ya zauna, a zauna tare da shi, a zauna tare da shi, ya kawo abubuwan da yake ganin daidai ne, ya zo da littattafan ya karanta su, aka zo a karanta, a yi jojin. Yawa, in ma za a gayyato malamai ne daga Saudiya, akwai baƙaƙen fata 'yan Najeriya da suke koyarwa farafisa a Saudiya, a ɗauko su. Yawa, ko daga Egypt ɗin inda ya fito, akwai malamai a can, akwai 'yan Afirka wanda suke jin Hausa suna koyarwa a wasu jami'o'i a wajen. Farafisa a ɗauko su, a yi hayansu, ko mutum uku su zo a matsayin za su yi jojin. In bai yarda da malaman Najeriya ba, tun da duka arna yake kallon su. Yawa, a ɗauko su a zo a zauna da shi. Mutane suna da hankali, a iya zaman da za a yi da shi mutane da yawa za a tsamo su. Yaran da ya yi convincing ɗinsu, ka abin da ya bani mamaki da shi shine akwai yaron da yake zuwa yana ɗaukan karatu a waje na ranar Alhamis. Wannan a nan wannan shegiyar da awan ka san sai da ta ja shi. Yaro kawai muka zo mun ya zo ya ɗauki karatu, yana zuwa yana yin ajurubiya a wajena, kuma yana yin karatun tauhidi da ke ranar Alhamis. Nakan da yamma a shago nakan sa kowa, duk wanda yake da wani karatu sai ya zo wajen mu yi karatun zaure ne wannan. Duk littafin da ka zo da shi sai mu yi. Ha, yaro kwana biyu na fara ganin take-takensa sai a hankali haka, ashe yana bin karatun Muhammad bin Muhammad yake bi. Sai ya zo, in muka zo za mu tsallaka mu yi sallah.